Mutane da yawa sukan kirkiri bidiyo kawai su dora a channel ɗinsu ko kuma suke ɗorawa a channel ɗinsu ba tare da tunanin cewar wannan bidiyoyin da suke ɗorawa a channel ɗinsu yana burge mabiyansu, ma'ana yana burge subscribers ɗinsu, ko baya burge su ba. To a cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu nuna maka wata hanya da zaka yi amfani da ita wajen gano cewar aikin da kake ɗorawa a channel ɗinka, masu bibiyar ka a wannan channel ɗin suna son wannan aikin. Idan suna son aikin su, yana burge su. Haka zalika kuma idan aikin yana burge su, kai kuma ta yaya zaka gano cewar kana yin abin yadda zai burge su ɗin sosai? To a cikin wannan bidiyo, insha Allah, duka za mu yi muku bayani akan wannan. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To yadda zaka gane cewar ayyukan da kake dora a channel ɗinka, mutanen da suke bibiyar ka a wannan channel ɗin, ma'ana subscribers ɗinka, yadda zaka gane cewar aikin ka yana burge su, ma'ana aikin da kake ɗorawa yana burge su. Haka zalika idan yana burge su ɗin, kai kuma yanayin yadda kake yin aikin shi ma yana jan hankalin su. Yadda zaka yi shine, da fara zaka shigo cikin YouTube Studio ɗinka. Misali, zaka zo ka nemi manhajar YouTube Studio ɗinka kamar haka, sai ka zo ka buɗe ta. Inda kana buɗe ta, za ta buɗe maka kamar haka. Sai ka zaɓi channel ɗinka. Idan ba channel ɗinka ce akai ba, sai ka shigo nan, ma'ana sai ka zo ka zaɓi Gmail ɗinka. In ka zaɓa, sai ka zaɓi channel ɗinka ka ɗora ta akan shi YouTube Studio ɗin. Bayan ka zaɓa, sai ka zo ka zaɓi duk bidiyon kawai da kaga ya burge ka ko kuma kake ganin shine irin bidiyon da kake ɗora a channel ɗin, kawai sai ka shige shi kamar haka. Inda kana shiga, zai ɗan yi searching, zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. To daga nan ƙasa idan ka iyo, ga analytics na bidiyon ko kuma in ce performance na shi wannan bidiyon, irin ko abubuwan da ka samu a shi wannan bidiyon, kama daga views, watch hours da dai sauransu. Misali, gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine average view duration, wanda abin da ake nufi da wannan abin shine yanayin mintunan da mutane suke kallon bidiyon naka. Misali, yanzu kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon gashi minti 3 ne, gashi minti 3 ne da sakan 30. Amma idan kuka kalla, za ku ga average duration ɗinsa da ake kalla shine wannan 44 second. Kaga ko minti 1 ba a kalla a cikin wannan bidiyon. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ba a kalla, ko minti 1 ba a kalla. Adadin ma last abin da ake kalla shine gashi nan sakan 58 shine, kuma kaga shi ma bai karasa minti 1 ba. To idan kaga bidiyon ka gashi nan, kaga misali idan ka shigo cikin bidiyon naka, duk bidiyon da ka shiga zaka duba ka gani. Idan kaga wannan average duration din kaga ba shi da yawa, to it means masu bibiyar ka a wannan channel din ba sa jin daɗin ayyukanka. Daga sun fara kalla sai su tsaya. Misali, gashi nan kamar yadda kuke gani a wannan, daga sun fara kalla 'yan sakankuna sai su tsaya, su fita, su daina kallon bidiyon. To kaga it means kenan masu bibiyar wannan channel din ba sa son irin waɗannan ayyukan, ko kuma idan ma suna son irin ayyukan, to akwai wata matsala. Ta yiwu kai ne baka iya sarrafa aikin ba, ko kuma kai ne baka iya kirkirar aikin yadda zaka ja hankalinsu har su kalli bidiyon ka har ƙarshe, ko kuma suke kallon bidiyon ka sosai sosai ba. To kaga hakan zai sa duk wanda ya shigo channel ɗinka, idan ya ga aikin ka baya kyau sosai, to kaga zai dinga fita. Saboda haka kai ma zaka iya zuwa ka duba wannan average duration din, ka ga yaya yanayin samun views ɗinka, ko kuma in ce yaya yanayin dadewar kallon bidiyon ka da ake yi. Idan ka ɗora bidiyo mai kamar minti 10, to yaya ana kallon ya kai minti 10 ko ba a kalla? To kaga ta nan zaka gane cewa a bidiyo ina da nake ɗora, gaskiya mabiyana ba sa son wannan bidiyon kuma ba sa son irin waɗannan bidiyon. Saboda haka ya kamata in nemi wani content ɗin na gwada na gani, idan ana kallon sa sosai sai na ci gaba da yin sa. Wannan wani kuma zaka ga ba wannan ce matsalar ba, zaka ga cewa normal mabiyansa suna buƙatar waɗannan ayyukan da yake kawowa a channel ɗinsa. Misali, kamar yanzu zan muku misali, yanzu ga wannan gashi nan, zamu shiga bidiyon da aka fi kalla a wannan channel ɗin. Kun ga bidiyoyi ga su nan, wani subscribe, like, wani gashi nan views 11,000, wani views 11,000, gashi nan shi ma ga mai views 9,000, 7,000. To amma yanzu bari mu shiga ku gani. Yanzu gashi nan mun riga mun shiga mun buɗe shi. Gashi nan average view duration din gashi nan gaba ɗaya sakan 23 ne, shine zuwa sakan 41, shine abin da aka fi kalla a cikin wannan channel din. To kaga it means gashi dai an kalli bidiyoyin da yawa, an kalla har sau 11,000, ma'ana ya samu views har 11,000, amma kuma za ku ga average duration na kallon da ake yi bai kai ya kawo ba. To wannan yana nuna maka cewar mutanen da suke bibiyar ka a wannan channel din mutane ne waɗanda suna son irin waɗannan ayyukan da kake kawowa. To amma inda matsalar take a kai ne baka iya aikin ba, ko kuma baka iya kirkirar aikin yadda zaka ja hankalinsa har su tsaya su kalli bidiyoyin naka sosai sosai ba, ko kuma kana musu ƙarya a aikin, ka ɗora aikin da ba shine ba, su buɗe su kalla sai kuma su ga ba shine ba, wanda hakan zai sa ba za su maka subscribe ba, ba za su ci gaba da bibiyar channel ɗinka ba. To kaga wannan abin yana da amfani. Ta nan ne zaka gane cewar mutanen da suke bibiyar ka a channel ɗinka suna buƙatar aikin ka ko kuma ba sa buƙata. Idan kuma suna buƙatar aikin, kai kana yin aikin yadda ya dace har su bibiyi channel ɗin taka ko kuma su yi maka subscribe su ci gaba da bibiyar channel ɗinka. Kaga yanzu misali kamar mai wannan channel ɗin, za ku ga da a ce yana ɗora ayyukan ne yadda za su burge mutane, to wannan subscribe a wannan views 11,000, insha Allah a cikin waɗannan views 11,000 zai iya samun kamar mutum 1,000 ko mutum 1,500 su masa subscribe. Amma kasancewar baya yin aikin yadda zai ja hankalinsu sosai, wani kawai zai subscribe din ne ma ba wai dan yana so ba, kawai dai dan ya maka dai ka ci gaba, amma ba wai dan yana so ba. Wani kuma dan ya saba duk channel din da ya shiga ya maka yayi subscribe, to hakan za Ta sa ya maka subscribe, ba wai dan yana son channel ɗinka ba. Saboda haka a nan zaka duba ka gane cewar abin da nake dora a channel ɗita yana burge mutane ko kuma baya burge su. Idan kuma yana burge su, to ni ne yanayin yadda nake yin aikin baya burge su, baya jan hankalin su. To kaga wannan abu zai matuƙar taimaka maka sosai sosai. Saboda haka wannan shine abin da zamu kawo muku a cikin wannan bidiyo. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.